An tambaya mu ma ya zami salatin, ya ce a ni za ku gayawa sai in muku, sai ku ce in masa salati, to sai in masa salatin. Ba wata siga ta salati da ba Allahumma salli ake cewa ba. Aikin salatin kawai yana gaya masa buƙata ta in ji ka kira sunana, ka umarce ni ka ce in wa masoyin nan nawa salati, to kai kanka na yi ma goma ma salati. Wannan zance Allah bai taba yin irin zance irin wannan ba. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ne ya faɗa mala. Wannan wani irin jalala ce, wace irin kasaita ce ta shugaba Allah ya gaya masa haka. Masana suka ce ita jumlar cewa take inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, yusalli yana salati. Yana salati. Har yanzu ba a samu mai kaifin irfanin da isan meye salatin Allah ba tsakanin halarar zati da Annabi Muhammad. Da ice ine masalati, me yake nufi? Shi salatin meye shi? Wani abu ne daga zatin Allah yake tahowa zuwa halarar Annabi da ake kiransa wannan abin shine salati. Sai shiru. Sai ka ce mun yadda. Ce wa mala'ikatuhu, duk mala'ikan da na halitta Allah ya ce ina aikin salatin Annabi. Sai kuma ya dawo ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ku masu imani, sallu alaihi, kuma ne muku izini ku yi masa salati. Shugaba fa kenan mala, ku yi masa salati kuma. Ai kwakwalwarsu da yake su larabawa ne suna jin zauki, kuma ya riga ya wanke zuciyarsu, ya yi mata wani irin wanki mala, suna jin ansakuwar hidabar Ubangiji. Sai suka zo suka ce kaifa nusalli alaik. To fada fa ta yi magana, ta ce mi ma salati, to bayani za ka yi mana yadda za mu yi ma salati. Ka faɗa mana ainihin ya salati yake, mu dinga yi ma shi, tunda Allah ne ice ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Fiyayyen talikai shiru. Sahabbai suka fara tunanin to ko mun yi wani laifin ne, ai da mun shina ba mu yi tambayan nan ba. To wannan kalmar da suka faɗa, wannan wani irin shiru shugaban talikai yayi, shi zaka an halaro a zuciyarka. Ya shiru, an ɗau lokaci yana zance da Ubangiji mana. Allah yana gaya masa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To can a ƙarshe ya ce to ya ce yadda za ku yi min salati, idan za ku yi salati sai ku ce Allahumma salli, ya Ubangiji ka zo ka yi wa annabinka salati. Ka gaya musu salatinka ba aikinsu ba ne, aikina ne wannan. Abinda za ka gaya musu in suna so su yi min salatin, shi salatin nasu su gaya min ni kuma in maka. Kai ba na kowa ba ne, nawa ne. Da ba don haka ba sai in buɗe ƙofa su ma su ga meye salatin naka. To wannan babu ƙofa da Shehu Tijjani za ka yi na cewa la madakhala li tafakkurin fi. Nan gurin ba a sa ka ma ka jefa tunaninka a gurin ba, dan za ka dawo baka gano komai ba, saboda mukami malam. Haba malam, wata duniyar dan adam bai san me ake a cikin ta ba. Mutane da sun san annabi, da rayuwarmu ma ba haka za ta kasance. Wallahi tana jin wannan isa da buwaya malam, tana kaiwa tana komowa, ka so ma jin kai wani abu ne kai? Eh, wannan da ike da wannan mukamin ya ce a yi kaza, kai ka ƙi yin wannan abun. Kana da hankali ka saba wa mai wannan mukamin wanda Allah ya ce ya nema salati, an tambaya mu ma ya zami salatin, ya ce a ni za ku gayawa sai in muku, sai ku ce in masa salati, to sai in masa salatin. Ba wata siga ta salati da ba Allahumma salli ake cewa ba. Aikin salatin kawai yana gaya masa buƙata ta in ji ka kira sunana, Ka umarce ni ka ce in wa masoyin nan nawa salati, to kai kanka na yi ma 10 ma salati. Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Kana yin wannan Allah 10 zai maka. To shine in an je ya fito akan al-maqamul mahmud, ana ganin kasaitar da ɗan adam zuciyarsa bata taɓa harbawa da gano irinta ba, sai a ce dama mun shina mun kare maka hidima. Kwarai yasa kowa kada ya kasa a gwiwa. Wallahi mu shagalta da yawan salati ga annabi, shagalta da san annabi, shagalta da wannan sauran tarkacen abubuwa na duniya duk mu zubar da su. To shikenan mun samu aminci. To sai Allah ya ce ya nema salati, mala'iku ma su nema salati. Sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, sallu alaihi, kuma salati. Zaka ji salatai kala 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 kala, salatai iri iri. Maganar ma a zo ana cewa wannan salati ba na annabi ba ne, wannan salati na annabi ne, ai ko karatun naziri bai kai ba a ilimin halar annabi. Billahi lazi azawu ana to sai wanda shugaba waye gaya ma baka ga dahiyar madahuwa ta sai na Ali na ita ba, ko ita ma an ce an ruwaito ta daga bakin annabi. Sai da na Ali ne ya ce Allahumma dahiyal madahuwati wa bari almasamukati wa jabbarul qulubi ala fidratiha shaqiyaha wa sa'idaha da al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika ala sayyidina Muhammad. Zaka ji salatin sayyidatu nisa'il alamin, zaka ji salatai na matan manzon Allah, zaka ji salati irin nasu Abdullahi dan Mas'ud. Shugaba ya gama magana ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa, duk kalma mai daɗi ma lada ne. Ka zo kana ce da wai in ba shi ya faɗa ba kwata-kwata ma abin bai yi ba, wa ya gaya ma? Ai mashhadin girmama shi Allah yake nema. To sai ka ce yanzu dan Mu'azu bin dan Sayyidina Mu'azu, wannan sahabin nan na Madina, shugaba ya je duba shi ba shi da lafiya, Sa'ad dan Mu'az. Kaga ai shugaban talikai ne. Sa'ad dan Mu'az ya ce na ga shugaba su bi suka hawo jaki suka zo fa, a ɗauko jaki na a shimfiɗa masa mashimfiɗi, shugaban talikai ya hau kai ya tafi da shi gida. Kaga shugaba ya ce da ɗansa, zo ka hau gaba mu tafi. An nan muka je gida ya ka dawo da jaki. Ya ba ya Rasulallah, ka hau abu ni ma in hau? Billahi lazi ba zai yiwu ba. Ni na ce ka hau, ya ce wallahi ba zan hau ba. To yan sai ka ce yayi sabo? Dan an ce wa ma atakum rasulu fakuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Shikenan yayi laifi yanzu? Bai laifi ba. Da ya ce da Sayyidina Ali, goge inda aka rubuta suna na Muhammadun nan. Sayyidina Ali ya ce wallahi la amhuka, na rantse maka da Allah ba zan goge sunanka ba. Ba umarni ne da sabawa a nan ba? Sai kuma ga lamba daga Allah yana na gode maka da kake ba za ka goge. To kawai sai a fake da wani abu don mutane su ba su sanya shugaba yake ba. Sai a yi ta yin wasu abubuwa, a yi ta wasa a guri ɗaya inda ma ana ɓata wa mutane lokaci. To kai tun da ka san ba za ka yi ba, ƙyale masu yi su ta yi, ba da bakinka suke yi ba. Kuma ba da layilu muke karantawa ba misali, duk talatin da yake cikin kaifiya annabi ne ya koya wa mutane. To ya kamata in gaskiya kake ran da za mu da lailu ka zo ku taru mai ba fasalin fi kaifiyatu salati ala nabi, da mun zo dahiyal madahuwa ku tashi ku tafi ku. To ka gani, saboda haka duk ba wani damuwa ba ne wannan. Dukkan rijalu malam zuciyarsu tana azzama sha'anin annabi, sai kaga suna rubuta masa salati. Ka ɗauki jihazu na Shehu Gibrima, ka ɗauki jihazu ka gani inda aka dinga kwarara salatin annabi. To haka ne, kuma ba abin da ake nema da shi sai Allah, sai sirrin albarka, sai sirrin kusanci da annabi. Ba abin da ake nema da wannan.
Isa Shehu Gibrima kaji abin da ya faɗa. Wai ƙarshen abu kuma sai a fake da cewa su bayan Allah kawai duk suna yin wannan abin ne wai don wayan samun kuɗi a gun mutane. Waye gaya ma? Ba haka bane wallahi. Ba haka bane. Sai a ce ai su wai damfara suke yi. Ba damfara suke yi. Ba haka bane. Na sha gaya wa 'yan uwa kissar lokacin da Maulan Motaran za a je Guru zai tafi ziyara ta shekarar nan.